Barka da zuwa tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. To, kamar dai yadda kuka sani, muna ci gaba da kawo muku girke-girke na watan Ramadan, wanda ya kamata a ce uwar gida kina sassauya abinci, ba wai ki tsaya ga abu guda ba, shi kanshi oga sai ya ji ya gundura da shi. So a yau insha Allah za mu koya yadda ake yin teba da miyar egushi. So da farko za ki nemi garin kwakinki, sai ruwa, sai agushi, sai manjanki da nama da busasshen kifi. Za ki nemi attarugu, albasa, sai kayan ƙamshi da sinadarin ɗanɗano da kuma ganyen ugu, sai bitter leaf. So da farko za ki tsince duk dattin da ke cikin garinki, sai ki zuba shi a tukunya ki ijiye, sai ki samu wani tukunyar, sai ki zuba ruwa a ciki ki ɗaura a wuta. Idan ya tafasa, sai ki juye a cikin wannan garin. Ki zuba sosai saboda ya ratsa, sai ki rufe shi kamar na minti 5, sai ki tuƙa shi. Ki ɗaura shi akan wuta, ki rage wutan sosai, a bar shi ya turara. Sai a sake tuƙa shi mai kyau a sauke. So wasu kuma idan suka ɗora ruwa a tukunya ya tafasa, so suna ɗibar garin suna zuba shi, suna tuƙawa da muciya, suna tuƙa da muciya a haka har ya haɗe. Idan ya daidai yadda kike so, sai ki zuba mishi ruwan zafi ki maida shi ki rufe. Idan ya sulala, sai ki tuƙa shi. So wannan ma ya fi sauƙi akan wancan ɗin, a nawa tunanin fa kenan. To wannan shine yadda za ki tuƙa tebanki. Yanzu kuma za mu nuna yadda za a yi miyan egusi. Shi kuma miyan agushi, za ki wanke nama da kifinki duka. Idan kika saka su a tukunya, sai ki yanka musu albasa da attarugu ki zuba a ciki. Sai ki saka ƙamshi da sinadarin ɗanɗano. Sai ki bar su su dahu sosai, su yi laushi sosai fa. Sai ki tsayar da ruwan miya, ki wanke bitter leaf, ki saka, ki zuba manjanki, ki bar shi na minti 10 haka. Sai ki zuba garin egushi a cikin wani roba, ki yanka albasa manya a kai, sai ki saka mishi ɗanɗano. Sai ki motsa shi ya haɗa jikin shi, sannan sai ki ɗiga ruwa kaɗan a cikin wancan egusi ɗin, shi ma ki motsa shi ya haɗa jikin shi. So idan ya haɗa jikin shi, sai ki juye shi a cikin wannan miyar, sai ki bar shi ya dahu. So wannan miyar yana da daɗi sosai idan kika yi shi da teba, akwai daɗi sosai. ‘Yar uwa, ki jarraba, ki rinƙa canje-canjen abinci sabida azumi ne. So wani lokacin za ka ga idan ka saba ci safe, rana, dare, to kana ɗan gundura da shi, shi kanshi ma mai gidan yana ɗan gundura da abinci. Amma idan kina ɗan sauyawa daidai wanda ba tare da an takura ba, an shiga matsi na rayuwa. Allah ya sa mu dace. Ku kasance tare da ni a cikin shiri na gaba insha Allah, inda za mu ci gaba da kawo muku girke-girke da tambayoyi da amsoshi na addini. Insha Allah za mu rinƙa kawo muku. Mun gode.